Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wani darasi. Kamar yadda muka saba kawo muku darasussuka, to insha Allahu rabbi yau ma mun kawo muku wani darasi. Darasinmu na yau insha Allah zai bayani ne akan WhatsApp. A wani sabon sirri da yake cikin WhatsApp, ko kuma in ce wani ɓoyayyen sirri da yake cikin WhatsApp wanda jama'a da yawa ba su san da shi ba, shine yadda za ka yi ajiya a cikin WhatsApp. A misali, idan na ce da za ka yi ajiya a cikin WhatsApp, shine kamar a cikin wani group hakan na a turo muku wani saƙo, kuma saƙon yana da matuƙar muhimmanci a wajenka. To amma a wannan lokacin da ka ga wannan saƙon, kai baka da lokacin da zaka tsaya ka karanta wannan saƙon. To ya zaka yi? Kaga kana barin wannan group ɗin, idan aka ci gaba da turo wasu saƙonni, wannan message ɗin ya zama ya tafi ya barka kenan, ba za ka iya samun shi ba kai tsaye. To abin da za ka yi shine akwai hanya da za mu nuna maka yadda za ka ajiye wannan message ɗin. Idan ka ajiye wannan message ɗin, insha Allahu rabbi ko tsawon shekara nawa ne, wannan message ɗin ba zai goge ba, kuma ba mai iya zuwa ya ga wannan message ɗin sai kai kaɗai da ka ajiye kayanka. Ta wannan hanyar da ka ajiye ɗin za ka bi ka samo message ɗinka. A wannan message ɗin, ko mun tsawon shekarun da ya ɗauka, ko mun watannin da ya ɗauka, ko wasu awanni, wannan message ɗin yana nan a inda ka ajiye shi insha Allahu rabbi. Kamar yadda muka yi muku alkawari, kai tsaye za mu shiga cikin darasin. So amma kafin mu shiga cikin darasin, zan so dan uwa ka yi haƙuri ka duba ƙasan bidiyon nan, ga nan alamar subscription da aka rubuta, sai ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda idan muka ɗora wani sabon darasi za ka iya samun shi kai tsaye. A bari mu shiga cikin darasin kamar yadda muka alƙawaranta muku shi.
To kai tsaye, kamar yadda kuke gani, yanzu za mu shiga cikin WhatsApp ɗin kamar haka. Yanzu ga nan WhatsApp ɗinmu, sai mu danna kan shi kamar haka. To yanzu da kamar yadda kuke gani, yanzu gashi mun buɗe WhatsApp ɗinmu. To abin da nake ƙoƙarin nuna muku, ko in ce abin da nake ƙoƙarin fahimtar da ku shine, kamar yanzu a group group misali, zaka samu an turo abubuwa da yawa, amma kai yanzu kana da wani uzuri, baka da daman da zaka tsaya ka karanta a waya Allah, ko wani jawabai ne masu muhimmanci, ko wasu karatu ne, ko wasu hadisai dai da sauran dai wasu abubuwa da ya shafi muhimmai ne wanda aka yi su, ana da buƙatan kai kuma ka tsaya ka karanta. So amma yanzu baka da lokacin da zaka tsaya ka karanta shi. To abin da zaka yi shine, kamar yadda na faɗa, zan nuna muku yadda zaka ajiye shi a baya. Idan ka ajiye shi nan, ko shekara zai yi ko sama da shekara zai, baka da matsala. Duk lokacin da ka juyo kanshi zaka iya zuwa ka same shi kai tsaye, ka ɗauka kuma ka karanta shi. To abin da zaka yi na farko shine, a yanzu kamar yadda kake nan, muƙaddara yanzu wannan bayanan da aka yi a nan wajen, gashi na wani ya ce wani ƙarin haske game da ɗibar sabbin ma'aikatan shirin N-Power Batch C 2020. To yanzu wannan ina so zan yi amfani da shi, amma yanzu ba ni da lokaci. To kai tsaye ka taɓa kan shi haka, sai ka danne. Kana danne shi kamar haka, zai kawo ka wannan waje da kake gani. Idan ka duba a nan wajen a sama, ga inda wani ɗan tauraro ya bayyana. To ba abin da za ka yi, kawai kai tsaye za ka taɓa kan wannan tauraron ne kamar haka. Yawwa, to yanzu ka taɓa kan tauraron nan, shikenan ka ajiye wannan rubutu naka, ka yi saving ɗin shi kenan kai tsaye. Yanzu ko da ka fita bayan wasu watanni ko bayan wasu lokuta daban-daban, da za ka dawo cikin WhatsApp kana buƙata ka gan shi, za ka iya samun wannan rubutun ya ɓace, yanzu babu shi kwata-kwata a cikin wannan group ɗin, saboda an tutturo message, message ya yi yawa, kai kuma yanzu baka tsaya ka karanta ba a lokacin da ka ga wannan message ɗin. To yanzu me za ka yi? Ai tunda ka taɓa ajiye shi, kai tsaye idan ka zo ka sai ka tuna a wani group ne ka ajiye. Eh, to ai group kaza ne na ajiye wannan bayanin, kuma su ne suka turo mu wannan saƙon. To abin da za ka yi shine kawai za ka zo kan wannan group ɗin, misali kamar haka. To a kamar yadda kake gani yanzu, gashi kana kan wannan group ɗin kenan da aka tura maka wannan saƙo. To abin da za ka yi, ainihin kan sunan group ɗin kamar yadda yake, sai ka taɓa kanshi kamar haka. To yanzu ka taɓa wannan ainihin sunan group ɗin kenan. Za ka yi mamakin cewa to yanzu a ina za ka ga wannan message ɗin naka da ka ajiye? To ba wani abun mamaki ba ne, ba kuma wani abu ne mai wahala ba. Idan ka duba nan, ga inda aka rubuta straight message, gashi nan an rubuta masa number 1. To gashi nan, wannan shine message da ka ajiye kenan. To wannan message da ka ajiye shi ɗin, yadda ka ajiye shi nan, ko zai shekara nawa ne, in dai baka taɓa shi ba, baka goge shi ba, ba zai gogu ba, kuma yana nan a ajiye, amma ba wanda zai gan shi kuma insha Allahu rabbi sai kai ɗin da ka ajiye kayanka. Sai ka taɓa shi kamar haka. Kaga yanzu ya dawo da mu kan wannan message ɗin kai tsaye. To yanzu kaga tunda ya dawo da mu kan wannan message ɗin, me zaka yanzu? Kana da buƙatan ka karanta kayanka kenan kamar yadda aka turo maka shi. So idan kana son ya mai da kai Ainihin kan cikin wancan group ɗin da aka yi chatting ɗin ne direct, sai ka taɓa wannan straight message ɗin har yanzu kamar haka. To kaga shikenan, zaka taɓa ainihin wannan lambobi ga suna a sama nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Kaga yanzu ya dawo da kai ainihin cikin group ɗin inda aka yi wannan chat ɗin. Yanzu ya bar wajen da ka yi saving ɗin shi, amma ba wai ya gogu bane a wajen da ka yi saving. Ko da ka koma baya, misali yanzu gashi mun sake komawa baya, misali gashi a nan kamar haka, gashi nan straight message ɗinmu gashi nan yana nan. Kaga dai har yanzu yana nan a nan, bai gogu ba, kuma ba zai gogu ba sai ka ga daman ka goge shi. To a har yanzu dai idan kana da buƙatar kuma yanzu ka gama karanta shi, ko kuma in ce ka ɗan tara su da yawa hakan nan, kana da buƙatar yanzu ka goge, to yaya za ka yi ka goge wannan message da kake ajiyewa ɗin? To kai tsaye shi ma dai har yanzu za ka sake taɓa wannan wajen ne. Idan ka taɓa kan wannan sunan group ɗin kamar yadda yake wajen straight message ɗin, idan ka zo to message ɗin za ka taɓa ka danne kamar haka. To in ka lura ga nan wannan tauraron ya nuna ma cancel ɗin shi. To kana taɓa shi haka, yanzu ka goge wannan message ɗin, baka da wani message kenan ajiyayye. Idan ka duba kuma wannan straight message ɗin da yake wannan waje yanzu baka da shi, saboda me? Yanzu baka da ajiya a cikin ainihin WhatsApp naka. A to ina ga insha Allahu rabbi darasin mu zai iya dakatawa a nan wajen, sai mu tara da ku a wani darasi na gaba insha Allah.
Alhamdulillah masu saurare, wannan darasi da muka koyar muku, idan kun ji daɗin abin da muka karanta muku, sai ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda idan muka ɗora wani sabon darasin mu za ku iya samun shi kai tsaye insha Allahu rabbi. Mun gode, mu haɗu da ku a cikin wani sabon darasi.